Gwamnatin ƙasar Nijar na shirin zuba zunzurutun kuɗi wanda yawansu ya kai miliyar 16 na sefa domin samar da wani babban kamfanin samar da ƙarafuna wanda aka fi sani da fer à béton. Wannan wani mataki ne ƙarƙashin jagorancin gwamnatin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani take shirin ɗauka domin tabbatar da cewa an bunƙasa masana'antu na cikin gida da kuma samar ma matasa aikin yi da rage shigo da kayayyakin gina daga ƙasashen waje. Tun masana sun fara duba wannan mataki wanda gwamnatin take shirin ɗauka na cewa idan dai har gwamnati za ta ci gaba da zuba jari akan kamfanonin da addakwai a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar domin ganin cewa an bunƙasa su, wannan hanya ce wadda za ta iya ɗaga tattalin arzikin ƙasar Nijar cikin sauri. Duba da cewa manya-manyan ƙasashe wanda suka ci gaba ƙasashe ne wanda suka fi mai da hankali zuba jari a cikin ƙasarsu ko kuma tallafa ma kamfanonin da addakwai a cikin ƙasashen nasu domin samar da duk abin da ƙasa take buƙata ba tare da ana fita ana samo shi daga wata ƙasashe ba. Idan ba za ku manta ba dai, a shekarar da ta gabata gwamnatin ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani an samar da wani kamfanin samar da waɗannan ƙarafuna wanda aka fi sani da fer à béton a garin Bada Gishiri da ke cikin jihar Tawa. A yanzu haka kuma gwamnatin ƙasar Nijar in an tabbatar da cewa tana ƙoƙarin samar da wani babban katafaren kamfanin samar da waɗannan ƙarafuna ne, wanda waɗannan ƙarafuna tabbas kamfani ɗaya a Jamhuriyar Nijar ba zai isa ba domin samar da irin waɗannan ƙarafuna, domin ana buƙatar ƙarafunan ne a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar, domin ƙarafunan ana ayyuka da su sosai wajen samar da gidaje irin na zamani da kuma ayyuka daban-daban wanda ake gudanarwa. Wannan babban mataki ne wanda gwamnatin ƙasar Nijar ta ga zai kawo sauyi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kamar yadda rahotanni da wasu gidan jaridu suke rawaitowa cewa tuni dai gwamnatin ƙasar Nijar in tana shirye-shiryen gudanar da wannan aiki domin kawo babban ci gaba a cikin ƙasarmu da kuma bunƙasa tattalin arzikin Jamhuriyar Nijar. Domin duk ƙasar da take ƙoƙarin dogaro da kanta ya zama wajibi ta ci gaba da zuba hannun jari a cikin ƙasarta domin magance. Tuni wasu al'umma na ganin cewa wannan saka jari a cikin masana'antu na cikin ƙasa Jamhuriyar Nijar mataki ne wanda zai kawo ci gaba cikin sauri a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Matasan ƙasar kuma za su samu aikin yi domin za su samu abin yin dogaro da kansu ba tare da fita zuwa wasu ƙasashe ba domin neman aikin yi. A duk lokacin da aka ce ƙasa za ta ci gaba da zuba hannun jari a cikin kamfanonin da suke cikin ƙasar domin samar da ayyuka daban-daban, to lalle ƙasar za ta samu ci gaba cikin sauri. A ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani kuma gurin da yake da kenan na cewa ya ga kamfanonin
suna ƙara samun ci gaba a kowane lokaci.
Wannan ƙuduri ne na shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani wajen ganin an bunƙasa kamfanoni na Jamhuriyar Nijar. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan ƙuduri na shugaban ƙasa na ganin an bunƙasa kamfanoni domin samar da aikin yi ga matasanmu na Jamhuriyar ɗaya daga cikin manyan malumma na ƙasar Nijar, ɗaya daga ciki mai suna Farfesa Sabiu Usman Musa, wanda yake zaune a babban birnin Niamey, ya yi kira ga gwamnatin ƙasar Nijar da cewa a diba yadda ake horar da dakarun sojoji ko sabbin sojoji wanda ake ɗauka a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar.
A nan kuma za ku ji cewa
Inda ya kira ga gwamnati da cewa ya kamata a ce an duba tsarin da ake horar da waɗannan dakarun sojoji, kamar da yadda za ku ji a cikin wannan faifan bidiyo. Kamar yadda aka ce waƙa ga baki mai ita ta fi daɗi. Ga dai abin da malamin yake faɗi a cikin wani wa'azi wanda ya gudanar a babban birnin Niamey.
Kenan kamata yayi wanda za a turawa wajen mutuwa a mai shiri na gaske na haɗuwa da Allah. Don haka in ma dai wannan shi zai zama ƙarshen zama, sai mun yi bayani akan abin da muke ji. Mu dai ba mu je wajen inda ake horon soji ba, amma dai ana kawo mamu labari na hana su yin sallah wani lokaci, hana su yin azumi ba tare da zarura ba. Akwai horo wanda ana iya a ba su suna da azuminsu, ana iya barinsu su je su yi sallah akan lokaci. Sannan wannan a fili saba ma addini ne, a hana mutane su yi sallah a lokacin sallah, ko ma a hana su sallar gaba ɗaya. Wannan bai halitta wai dan ana horar da su a matsayin soji. Sannan azumi in ana buƙace da aje shi, wannan zarura ne, amma in ba a buƙace da aje shi, ko da a gudda wannan horon ne zuwa wani lokaci, shine wajibi. In waɗanda suka koya ma sojoji tsari na wannan ba musulmi ba ne, to mu ƙasashe wanda aka zo mamu wanda ake horar da sojoji namu, mu musulmi ne.
Dan menene za a ɗaukar wani abu wanda yake ba na musulmi ba, a zo a ɗabbaka shi, a aikata shi ga musulmi? Ku ji wani abu na daban. Yanzu nan da za a ce soji zai zo wanda ake son a darraba, ana iya a koya mashi komi wanda zai ba shi ƙarfi, a sa shi ya ruga ya hau abu kaza, ya yi tsalle ya hau abu kaza, yanda in yana yin haka nan wannan zai mai sauƙi, in lokacin amfani da wannan abu ya zo zai yi amfani da shi. To amma kun san bai halitta shugaba cikin sozawa ya zagi wani wanda yake ƙasa gare shi. Zagi haramun ne, sai da wani dalili. Haka kawai saboda ka wulaƙanta shi, bai halitta ka zage shi. To balle ka tofa mashi miyau, to balle ka yi mashi wani abu wanda yake wulakanci ne, wai sai a sa shi cikin tsari na horar da soji. Wannan bai daga cikin tsari na horar da soji. In ka wulaƙanta ɗan uwanka musulmi, ko da kana saman kanshi, to sai Allah ya kama ka akan wannan wulakanci da ka yi mashi. In ka mare shi ba sanadiyyar komai, sai Allah ya saka mashi. Bai daga cikin horar da shi ka mare shi. In ka sa shi wani abin da bai da amfani wajen horar da shi dan kawai ya sha wahala, shi ma sai Allah ya saka mashi. Don haka in aka zo horar da soji, ana horar da su ne kurum akan abin da zai ƙara ƙarfinsu, ya amfanar da su, ba abin da zai zamo a wulaƙanta su ba, a zudda masu karama, sai sun gane cewa su wulakantattu ne. Wulakanta musulmi haramun ne. An gane ko? To don haka ya kamata yanda Allah ya sa kusan muka nisanci a zana mamu abin da za mu yi, to ya kamata kuma ababen da muke yi a da sai a zo a tambayi malamai, wuri kaza mi ya kamata a yi, wuri kaza mi ya kamata a bari, tsari kaza ana tafiyar da shi akan kaza da kaza da kaza, menene addini ya ce a yi? Haka ya kamata a yi, sai kaga in ana tafiyar da al'amurra suna kyau. Amma duk lokacin da aka koya ma sojojinmu lalacewa, barin sallah, rishin kula da addini, billahi alladhi la ilaha illa huwa, in suka tafi akan haka, to za a yi ta samun sabanin abin da ake buƙata ne. Gwargwadon riƙe Allah, gwargwadon yadda Allah maɗaukakin sarki zai zamo yana tare da kowane sojoji ne. Menene aya ke cewa? Tsoro kake ji Allah ko? Kai, ina tsammanin ba su zuwa su kama maka ran kawai, kanka ji tsoron komai. Gaskiya ce, su ma kuma sun sani. Dan haka ban tsammanin wani zai zo ya ce kama mu, in ma ka kama mu ba ka aikin banza ba, mu ba 'yan siyasa ba ne. Eh, menene aya ka kasa kawo ta?